Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Malumfashi, wanda a yau zan fara karanta mana littafi mai taken A Jini Na Take Sarauta na marubuciya Aisha Malumfashi, ni kenan. Ina fatan za ku danna subscribe, sannan za ku danna ƙararrawa domin duk sanda na saki sabon babi ku san na saki, sannan kuma ku yi comment a ƙarshen kowane babi domin in ji yadda kuke ɗaukar littafin, idan da buƙatar gyara ko kuma kuna jin daɗin shi, domin nima na ƙara samun ƙwarin gwiwa. Za mu fara a yau da izinin Allah. A Jini Na Take, babi na ɗaya. A tafe suke suna zambaɗa sauri kasancewar lokacin sallar magriba da ya gabato. Gashi ita aikin da ke jiranta a gidansu ya fi ƙarfin lokacin da take da shi a kowace rana. Ƙara jan hannun ƙawar tata ta yi domin su tsallaka titi, don kuwa masallacin unguwar har sun fara kiraye-kirayen sallar magriba. Wai Zina, kina ta jana, baki ga 'yan kilisa suna dawowa ba, ko so kike su buge mu kuma su buge banza? Faɗar Zainab cikin murya mai sanyi da kuma rawa-rawa. Kasantuwar yau Alhamis, iyalan sarki da abokansu sukan fita kilisa duk ranar, sannan kuma a wannan lokacin suka saba dawowa, kuma kowa ya san halin ɗan sarki wanda yake zama gida a yanzu, ba wai ya cika mutunci ba ne, tsaf zai take su da doki ya ƙara gaba. Togewa ta yi waje ɗaya, tana galla ma ƙawarta ta harara, wacce take cike da takaici. Ita wani sa'in har haushi sauƙin halin Zainab yake bata, komai nata shiru-shiru ga haƙurin tsiya. Ita ma tana da haƙuri amma fa ba irin na Zainab ba. Mutum sai ka ce babu zuciya ƙirjin shi. Kin ga Zainab, ni ban shirya jin wannan wa'azin naki ba. Ta yaya za su buge mu ne wai? Wallahi da kau an yi ruwan bala'i. Cike da masifa Zina ke magana tana ta harare-harare. A ƙofar gidan sarkin zaki faɗa da ɗan gidan? Zina, ni halinki yana bani tsoro wallahi. Wai ke baki taɓa haƙuri da rayuwa? Zainab ta ƙara tambaya, don zuwa yanzu dawakuna sun fara zarya bakin titin da zai sada ka da gidan Sarkin Katsina. Kin ga har sun dawo ko? Da tun ɗazu muka wuce ai da maganar bata kai tsawon haka ba. Don Allah ki taho mu tafi. Ni yunifom ɗin Islamiyyar ma takura mani yake. Zina ce ke magana tana ƙara kallon zumbuleliyar hijabin jikinta. Musabaƙa za su yi ta Alƙur'ani mai girma. Hakan ya sa ko ranar Alhamis da Juma'a suke zuwa domin ƙara tabbacin haddar tasu tana nan kuma komai ya ji babu gargada. Hannunta ta ja cike da masifa amma Zainab ta toge. Zina, ji dawakunan sun fi na ɗazu yawa. Ki tsaya su wuce mana dan Allah. Zainab ta furta da 'yan murya mai ƙarfi wanda za ta nuna alamun jin tsoron ganin dawakunan. Kallon gefen titi ta yi sai ta ga tawagar abokan ɗan sarki na uku ne, shi ne ya dawo hutu wannan satin. Dai yayin shi biyu sun yi aure suna zama ƙasar waje, dama shi ne yake zuwa akai-akai. Hararar mutanen ta yi ta kalli Zainab. Ke na rantse da Allah ba zan jira waɗannan 'yan rainin wayan ba. Zainab, kalli yadda suke taka ƙasa kamar ba su son taka ƙasa. Suna su ma dawakan hada iskanci ai. Yau aka fara tafiya da su abu taku ɗaya ɗaya. To ni dai ki tsaya ki yi haƙuri su yi da wucewa. Kar ki ja mu yi kwanan asibiti. Zainab ta furta, amma Zina sakar mata hannu ma ta yi ta ƙara kallon sashin dawakan. Don kuwa wasu har sun fara shiga gidan sarkin. Za ki wuce ko ba za ki wuce ba? Kin san dai ina da abin yi. Ganin kamar Zainab za ta ɓata mata lokaci ya sa ta figi Alƙur'anin ta daga hannun Zainab ɗin ta durfafa titin nan. Kowa yana harkar zuwa masallaci, ita kaɗai ce tsakiyar titin nan, don kuwa har masu motoci suna jiran dawakan su da shigewa kafin su kama gabansu. Wani birki ta ja jin hajijiyar doki da gurnanin shi a gabanta. Ƙiris ya rage bai bankaɗe ta ba dan sai gurnani yake yana son kamo hijab ɗin tata. Dan ma yadda ake juya dokin ya nuna tabbas na saman dokin ya san hannun shi. Dafa kai ta yi ta ɗora ƙur'anin ta sama, don akwai ta da tsoron irin halittun nan, kawai fuska take ta nuna bata damu ba. Ke malama, baki ganin kowa ya tsaya sai mun wuce, sai ke zaƙaƙƙa mai ƙafar sauri shine zaki wani wuto ko? Idan aka take ki an take banza wallahi. Ɗaya daga cikin na gefen wanda dokin shi yake saitin kanta yayi magana. Zina ba ta ji ta ƙyale. Ba ka yi da ita ba balle ka yi da ita. Duk tsoron dokin nan da ke ƙura mata ido bai hana ta ɗagowa cike da masifa ta galla mashi harara ba. To sannu ɗan gidan ayi jikan na saba, kai ne mai baki yan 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 yan. Shi wanda ya kusa buge ni bai da bakin magana ne sai kai, ko kurma ne? Ɗaga idon da za ta idanunta suka sauka kan na wani saurayi wanda ya kafe ta da idanu, daga ganin fuskar shi kaga alamun ɓacin rai. Abokin da ta zaga ne ya riƙe baki cikin mamaki. Dama akwai mata marasa tsoro haka? Tana gaban gidan sarki take faɗan irin waɗannan maganganun akan ɗan shi? Lallai yarinya. Ke baki da hankali ko? Idan Wannan ya so sai ya ɓadda ke da dangin ku kaf daga Katsina, kuma wallahi ta zauna, sakarya kawai. Wata shewa Zina ta saki, ta ma manta da wani zancen gida ko kasancewarsa tsakiyar titi. To masu bakin magana, idan ni sakara ce dan na yi magana kan abin da yake gaskiya, kai kuma a ce maka hoti hoko wanda yake ɗan kaliran masu uba. An dai ji kunya wallahi, kuma bari ka ji, ba daga Katsina ba, ba daga Katsina kaɗai zai fidda mu ba, ai bai isa ba tunda muna iya zuwa Kano mu zauna, ya fidda mu daga ƙasar gaba ɗaya in ya so, kaga ko a nan sai mu koma Nijar, an yi ba a yi ba dai. Bala'i take sosai tana galla musu harara, ita ta tsani iskancin 'ya'yan masu kuɗi, ai ba gani suka yi ta zo tana roƙon su ba balle su ce za su yi mata iskanci ko yara sai ɗan banzan rashin sanin darajar ɗan adam. Yunƙurowa ya zai sauko daga dokin amma sai Yariman ya hana shi. Ismail, kar ka sauka mana. Abin da ya furta kenan cike da dauriya, dan maganar ba wai sauƙin fitowa take yi daga bakin shi ba. Wanda aka kira da Ismail ne ya kalle shi cike da tsananin mamaki, don kuwa suna iya awa 2 zaune bai ce musu ƙala ba, amma yau kan wannan 'yar maganar ya tanka. Lallai yarinyar nan ta kai shi makura. Amma Bilal, kana ganin yarinyar nan sai kawai a ƙyale ta? Zan iya kiran dogarai su tafi da ita fa. Bai yi da rufe baki ba ta yanko mashi maganar da sai da ya ji kamar ya shaƙe ta. San a sani gaida uwar miji a kasuwa. Ai ba sai ka fito fili ka furta cewar zaka iya kiran dogari ba. Daga ganin ku saman halittun Allah sannan kuna niyyar shiga gidan sarki, ai ya nuna akwai sarautar ko bawan Allah. Da ma ka bar musu abin. Da ma ka bar masu abin a jini sun yi magana, duk da ko shi yaman ba ƙyale shi zan yi ba. Tana kaiwa nan ta ji an dafa ta, juyowar da za ta yi cike da masifa sai ta ga Zainab ce a ruɗe tana girgiza mata kai. Fiske hannunta ta yi tana hararar su baki ɗaya. Zainab, ni iskanci ne ban cika so ba. Na ga titin ai ba nasu ba ne ko? Dan za ka tsallaka sai kuma a ci baka isa ba sai dawakai da na saman su sun wuce. Wallahi ba su isa ba. Kuma da an buge ni na rantse ba yadda zan ba. A karo na biyu idanun su ya haɗu da na Bilal. Harara ta banka mashi kafin ta ja hannun ƙawarta suka wuce tare da buga uban tsaki. Ismail ne ya kalli Bilal ya ce, mu je Bilal, in kere na yawo, zabo na yawo, wata ran za su haɗe, amma yarinyar nan ba za ta mana iskanci ta sha lallai ba. Ko kallon inda yake bai yi ba, kawai ya kaɗa linzamin shi suka ƙarasa gidan sarki. Dan zuwa yanzu har mutane sun taru suna kallon mai bakin da ta tsaya tana maida mai Yarima magana, ba ma su san ba da shi aka yi faɗan ba. Tunda suka baro bakin titin Zina ke masifa har suka ƙaraso ƙofar gidansu. Dama maƙwabta ne, ga gida ga gida. Zina, dan Allah ki riƙa ɗaukar komai da sauƙi mana. Ni ban ga abin masifa a can ba. Kar ki jawo ma kanki wani bala'in fiye da wanda kike ciki fa. Hannuwan Zainab saman kafaɗun Zina take magana cike da tausasawa. Zainab, sun ɗauka mulki shine komai, amma wallahi they are wrong. Ni ba kowa bace, amma kuma insha Allah ba a yi mahalukin da zai man iskanci in ƙyale shi ba. Ke ko fa sarkin da kanshi. A tare suka fashe da dariya, dan ita Zainab wani sa'in halin Zina har mamaki yake bata. So da yawa mutane suna mata maganar yadda take haƙuri da halinta, amma ita bata ga aibu a halayyar Zina ba. Yarinya ce mai kirki da sanin ya kamata, abu ɗaya ne bata ɗauka, raini. To fa duk yadda kuke da ita, kuma duk ƙanƙancin rainin da ka mata, sai ta balbale ka tas. Kina da halin dariya Zina, bari in je in yi sallah sai in shigo in taya ki aiki. Mu ci abinci ki karɓar mana haddata kin ji? Kar fa in zo ki ce ke baki yarda ba labari za mu. Zainab ta ƙara jaddadawa don ta san halin Zina sarai, ga ƙwaƙwalwa gare ta sai yasa in ba Islamiyya ba ta cika wani karatu sosai ba. Allah ya bata. Sai da ta yi ‘yar dariya kafin ta kalli Zainab. Eh to, kin san dai yau ƙawar taki ta yi jarumta da yawa. Bai zama lallai in iya buɗe Ƙur'ani ba don kar zuciyata ta yi sanyi a zo mana sammaci Zina ta rasa bakin kare kanta. Na duba dai in gani. Dukan da Zainab ta kawo mata ne ta goce tana dariya. Zina kin bani wallahi. Wato tsabar masifa na cin ki baki son ki yi karatun Ƙur'ani bala'in ya tafi ko? Allahu ya hadiki. Na san mama na can na jira ki je ko tana buƙatar wani abu. Sai na shigo. A hankali Zainab ta ɗan rungume ta kafin suka ma juna murmushi, wanda hakan ya kasance al'adarsu. Ba sa iya rabuwa sai an yi labarin ƙofar gida sannan su rungumi juna da murmushi. To zi ɗin zi sai kin zo. Daga haka suka ƙara dariya kafin kowacce ta shige gidansu, amma idanu masu kala da zaiba da kalar sararin samaniya na yawo cikin ƙwayar idon Zina Kabir Muhammad.
Da sallama a bakinta ta shiga gidan, duk da cewar ta san abin da za ta iske a gidan, amma direct ɗakin mama ta nufa. Addu'a take Allah ya sa tun wannan baccin da ta barta tana yi bata farka ba, don kuwa ta san in har ta farka dole sai ta nemi shiga bayi, gashi bata nan, maybe ta ɓata jikinta da ƙazanta. Duk da irin kururuwar da anti take mata bai sa ta juyo ko kallon arziki ta mata ba, kai tsaye ta ɗaga labulen ɗakin kawai ta faɗa ciki. Kwance ta ga mama sai nishi take alamar tana buƙatar wani abu. Cikin hanzari ta ƙarasa wajenta tana tambayar ta ko lafiya. Mama, ban ɗaki kike so na kai ki ko wani waje ke miki ciwo? Daga kai mama ta fara yi kafin daga baya ta girgiza kai. Inda sabo, Zina ta saba da yare irin na mahaifiyarta. Take ta cire hijab ɗinta ta kamo mama suka yi hanyar makewayi. Tun kafin ta san ita wace ce mahaifiyarta ke fama da cutar shanyewar jiki. Tun ba ta iya kula da ita har ya zamto ita take mata komai. Anti kuwa matar babanta ce, ita ma tana da yara biyu, da Asiya da Firdausi. Duka duka shekara 2 Zina ta bawa Asiya, Firdausi kuma ta bata shekara 5. Amma duk iya awannin da za ta yi gida ba ta gida, haka za ta zo ta iske tilin aiki yana nan yana jiran ta, babu mai taimaka mata. Idan ta so ta yi ma anti rashin kunya kuwa, baba yana dawowa za ta faɗa mashi, shi kuma yi mata dukan tsiya. Tun tana mai da martani har ta gaji, don bala'in tsoron baba take yi. Sai da ta taimaka wa mahaifiyarta har suka shigo ɗaki kafin ta kalli mama ta ce, "Mama, an kawo miki abincin rana?" A hankali mama ta girgiza kai, duk da cewar Zina ita take dafa abincin gida, amma bata isa ta ɗibar wa mahaifiyarta ko ita kanta ba face ta jira anti ta raba ta ba kowa. Ɗakin anti ta shiga da sallama, sallah ta iske tana yi, sai da ta jira ta sallame kafin ta ɗago ta kalle ta. "Lafiya dai sarakan rashin kunya, ko wani tijarar aka zo a yi mani?" Anti ta tambaya tana ƙare mata harara. "Na tambayi mama ta ce ba a kawo mata abincin rana ba, shine na zo na karɓa, tunda rashin imani ya muku yawa. A ce yanzu mutum yana kwance ko hannu bai iya juyawa, amma ba za a iya samu wanda zai kai mashi abinci ba." Kalle-kalle ta fara yi cikin ɗakin, don kuwa ta san tabbas anti ba ta taɓa ajiye abinci cikin madafa. "Ke Zina, wallahi tallahi ki kiyaye ni. Dan ubanki ita uwar ta ki zuwa ta karɓa da kanta, wato sai ta jira ki dan tsabar munafunci ko? Ke kuwa sarkin yan rashin kunya, ki zo ki yi fitsara a ɗauki abinci a baki dan ana jin tsoron ki. To abinci dai da na ga har yamma ta yi bata fito ta ɗauka ba, na gaji da ajiyar shiga shi can su Asiya suna ci, tunda baki ga damar dawowa da wuri ki girka na dare ba." Ai ko kafin anti ta gama magana Zina ta rabka uwar salati tana faɗin, "Kan bala'in can. Amma wallahi anti kin ma iya rainin wayo. Wane kalar mama ba ta lafiya ko magana ba ta yi ne baki gane ba? Ke fa in kin so zaluncin ki babu abin da baki iya yi. To na rantse da Allah in su Asiya sun isa su ci abincin nan sai dai in daskare nan wurin." Ko kallon inda anti take bata yi ba, ta ƙarasa wajen su Asiya ta fisgi kwanon abincin, tana tsoron dama tsoronta suke yi dukansu dan ba ƙaramin bugu take musu ba. Ta gwammace idan baba ya dawo shi ya rama musu. A harzuƙe anti ta taso tana faɗin, "Zina, idan kin san kina son ki kwana lafiya yau cikin gidan nan, wallahi ki aje abincin nan. Uban wani ya ce ki tsaya yawon gantalin ki har magariba ba ki dawo gida ba?" Wani wawan tsaki Zina ta ja ta fita daga ɗakin gaba ɗaya. Dan har ita anti ba wai da ɗaga mata ta yi ba, sun sha yin dambe ta bata kashin tsiya, sai dai idan baba ya dawo ya rama mata. Dama duk duniya babu wanda ya isa ya mata ta ƙyale shi bayan baba, shi ma kuma tsoro ne kawai. Ɗakin mama ta koma kafin ta fara bata abincin a baki. Tana kallon yadda mama ke girgiza kai alamar bata so ta je ta yi faɗa da su ba, don ta san babu abin da zai hana baba dukan Zina yau. "To mama, kina jin yadda muka yi da su ba. Rainin wayo ne kawai irin na anti. Yanzu in ban da iskanci ko su Asiya bai ci a ce sun yi aikin gidan nan da girki ba kafin na dawo. Don ubansu ƙattun banza sai dai suna kwance a dafa a ba su. Ai wallahi duk sai na yi maganin su." Maman murmushi kawai ta yi, wanda hakan yana nufin da Zina ta yi haƙuri. Tunda ta taso bata taɓa jin muryar mahaifiyarta ba, tun abin yana damunta har ya zo ya daina damunta. Sai da mama ta ƙoshi da abincin kafin Zina ta cinye sauran. Waje ta fita ta fara wanke-wanke kafin ta yi sharar tsakar gida. Girki ta ɗora kafin ta wuce ta wanke bayi. Tana cikin tuƙa tuwo ta ji sallamar baba. Wani irin duka gabanta ya yi, amma duk da haka bata nuna tsoro ba, ta ci gaba da aikinta. Tana jiyo kukan anti lokacin da take faɗa mashi abin da ta yi. Ai ko da sauraye bai yi ba ya ƙaraso cikin kicin ɗin. Bafade ne a masarautar Katsina, wanda a halin yanzu yana cikin fada wanda ke zama cikin fadar sarki. Da dorinar shi ta dogarai da ita yake dukanta. Ko kuka ba ta yi ba har yayi ya gama yana ta zage-zage. Tashi ta yi ta koma ta ci gaba da girkinta, don kuwa ta makanta alkawari duk bala'in dukan da baba zai mata Ta daina mashi kuka don ta lura idan ta yi kukan shine cikar burin anti. Da yake yau 'yan bala'in take ji, ita da mama ta fara ɗibar wa tuwon kafin ta leƙa ɗakin anti ta ce mata an kammala. Tana jin ta tana masifa wai ta ɗibar masu da yawa, amma ko kula ta bata yi ba. Dama ta yi sallar magrib, isha'i ta yi kafin ta yi wa mama taimama, ita ma ta yi sallar ta cikin zuciya, sannan ta bata tuwon ta ci, ita ma ta ci. Suna zaune Zina tana ta bata labarin yadda musabakar su za ta kasance, ita kuwa mama babu abin da take yi sai dai murmushi. Haka suka jiyo sallamar Zainab daidai lokacin da Zina ke bata labarin faɗan da ta yi bakin gidan sarki. Kwalalo idon mama ta yi, ita kuwa Zina ta fashe da dariya. Allah mama, sai ma kin ganni ina masifa. Nan kuwa a zuciyata tsoro ne fal, don wallahi na yi tunanin wani zai je ya kira baba in ji dukan tsiya a wajen. Ɗan sarki fa, Bilal ɗin nan da aka ce ya dawo shi fa. A hankali Zainab ta shiga riƙe da alƙur'aninta. Gaida mama ta, ita kuma ta mayar mata da murmushi. Nan suka zauna suna haskawa da wutar fitilar ƙwai. Zina tana tata haddar, ita kuma Zainab dama ta kasa tisa ta karɓa kawai Zina ta yi. Ita ma ta karɓi tata. Yar fira suka yi kaɗan kafin Zina ta raka ta bakin ƙofa suka yi sallama. Ranar Juma'a kaf ɗinta hadda suka yi, don kuwa ranar Asabar ƙarfe 8 za a fara musabaƙar. Ko da ranar Asabar ta yi, tunda Zina ta yi sallar asuba ba ta koma ba. Aikin gida ta yi, ta yi abincin safe ta ɗibar masa, don ta kanta alƙawari an gama yi masu wannan iskancin a cikin gidan nan. Direct ɗakin mama ta wuce, sai da ta tabbatar mama ta ƙoshi kafin ta ci. Mama ta fara taimaka mawa ta yi wanka ta shirya ta, sannan ita ma ta yi. Uniform ɗinta ta ɗauko ta saka, ta kalli mama sai murmushi take, alamar mamar tana jin daɗin yadda Zina ke tafiyar da rayuwarta. To mama, zan biya wa Zainab sai mu wuce, don Allah mama ki kula da kanki, kin ji? Ɗaga mata kai ta alamar to, kafin Zina ta ƙara wani murmushin. Na san a cikin ranki kin ce Allah ya min albarka kuma ya bani sa'a ko mama? Nan ma mamar ta ƙara ɗaga kai tana murmushi. To amin mamata, sai mun dawo. Daga haka ta fita gidan zuciyarta fal cike da farin ciki. Ko da ta je gidan su Zainab, sai da ta jira ta ta gama shiryawa kafin suka wuce. Saulawa ce unguwarsu, wadda bacin masarautar Katsina da ke zagaye da za a iya cewa a haɗe suke, don kuwa titi ne kawai tsakaninsu. Tafiya suke suna firar yadda musabakar za ta kasance. Ɗan dukan kafaɗar Zainab Zina ta yi, ke na ji Malam Auwal ya ce har sarki wai sun gayyata. Kar a zo a ce ana neman Zina Muhammad Kabir, Zina Kabir Muhammad a zane ne. Tare suka kwashe da dariya. Haba Zina, sun dai gayyata ne kawai, amma sai dai ya aiko wani ya wakilce shi ai. Ba dai shi ya zo ba. Haka suna fira cikin jin daɗi suka ƙarasa makarantar. Yadda Zainab ta faɗa kuwa haka aka yi. Lokacin da ake gabatarwa suka ji an faɗi sunan wanda sarki ya aiko a madadin shi. Amma sam hankalin Zina ba ma a wajen yake ba. Karatu sun yi shi masha Allah. Zina kuwa ta sami kyauta har illa masha Allah. Sai wajen azahar kafin taro ya watse. Cike da hanzari ta barwa Zainab da 'yan gidansu da suka zo daga baya kyaututtukan ta, ta yi hanyar fita makaranta. Ba kasafai ta cika son barin mama a gida ta yi awanni ba ta koma ba. Dama tun da suka gama secondary school sai abin ya zo mata da sauƙi. A gaggauce, gudu gudu, sauri sauri tana tafiya, can ta ji ta yi karo da mutum. Gashi kanta ya bugu sosai. Gashi duk duniya bata haɗa mama da kowa ba, don har baba wani lokacin gaya mashi magana take saboda mama. Dalla malam, kai wani irin mutum ne? Dan mugun abu sai ku yi ta tafiya ko kallon hanya ba ku yi, sai mutum ya yi magana a ce ya yi rashin kunya ko? Cike da masifa ta ɗago, nan take idanunta suka sauka cikin na Bilal. Wani wawan tsaki ta ja ta yi gefe za ta wuce, amma dogarin da ke bayan shi ya yi hanzarin riƙo ta ya maido ta baya. A nan muka kawo ƙarshen babi na farko. Ku biyo ni don jin yadda za ta kasance tsakanin Zina da kuma Yarima Bilal. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sana idan da hali ku ɗan yi mun comment. Na gode.